الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 3 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, inda muke cikin tafsirin aya ta 35. Wani ya rubuto yake tambayar cewa muna da masallaci, kuma a kusa da masallacin akwai gidan ƙwallo, wato gidan kallon fim da kuma gidan ƙwallo. Sai muke amfani da wannan damar idan masu ƙwallon ƙafa sun fito daga gidan ƙwallo domin sallah, sai mu nemi taimako a wannan lokacin. Malam, menene halarcin amfani da wannan lokacin da mun neman taimako? Da fatan a sha ruwa lafiya. To waɗannan 'yan ƙwallon na kirki ne, tunda har ma in suna ƙwallo lokacin sallah yayi za su bari su zo su yi sallah. Ai haka ake so. Yadda muka sani, wasu in suka fara ƙwallon na ai mai kiran sallah ma haushinsa suke ji, ballantana har sa ansa kiransa su zo a yi sallah da su su koma. To kuka yi sa'a cewa ku naku muminai ne masu tsoron Allah, in an kira sallah za su bar ƙwallo su zo su yi sallah. Aga wannan abin a yaba musu ne, kuma har kuma ma ku nemi taimako su taimaka muku. Saboda babu wani abu a ciki. ‘Yan ƙwallo musulmi ne, ‘yan uwanmu suna su ma ana umarta su da kyakkyawan aiki, kamar a umarce su da sadaka, da sallah akan lokacinta, da kula da dokokin Allah. Saboda haka sai ku ribaci wannan lokacin, tunda har Allah subhanahu wataala ya sanya masu tsoronsa ne, masu kiyaye dokarsa, sai ku yi amfani da wannan damar. Duk sanda suka fito sallah minti 5, sai ku ɗar musu nasiha, ɗan karanta musu hadisi ɗaya biyu, kada a tsawaita kuma su tashi su tafi ƙwallonsu. Sai ku taƙaita nasihar, sannan kuma sai ku nemi su taimakawa addinin Allah. Wannan babu laifi a ciki. Gara-gara 'yan ƙwallo da 'yan kallon fina-finai wasu waɗannan, amma ban sani ba su ba 'yan kallon fina-finan suna fitowa sallar ne. Ɗan ƙwallo zai iya barin ƙwallonsa ya zo ya sallah, amma ɗan kallon fim zai kashe fim ɗin ne a zo a yi sallah da shi. To in har yana yin hakan shi ma ba laifi, ya taɓuka, ba za a kushe masa ba. In kuma zai ba da sadaka ba za a ki karɓa ba. Amma dai a shigar da wa'azi da tunatarwa da faɗakarwa da jan hankali akan kyawawan abubuwa da ƙoƙarin gujewa abubuwa marasa kyau. Saboda haka kaga idan a can gurin ƙwallon ko a cikin garin gurin kalle-kallen ana kallon abin da bai dace ba, wannan wa'azin naku kuma zai yi amfani. Allah ya samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Na'am. A jiya mun ji Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa kowace al'umma ya sanya mata irin bautar da za ta yi, ya sanya mata lokacin da za ta yi bauta da inda za ta yi bauta da irin yadda za ta yi bautar. Ya zanto kowace al'umma da irin nata, amma kuma batun tauhidi duk abu ɗaya ne. Tun daga lokacin da Allah ya fara aiko annabawa da manzanni har zuwa annabin ƙarshe sallallahu alaihi wa sallama, maganar tauhidi guda ɗaya suke yi na cewa su bauta wa Allah shi ɗaya. To bayan Allah ya ba da wannan labarin sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wa bashiril mukhbitin, ka yi albishir ga masu ƙanƙan da kansu. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara sifanta waɗannan almukhbitina ɗin, masu ƙasƙantar da kai ko ƙanƙantar da kai gaban Allah, ga sifofinsu guda huɗu. Sifar farko, allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sune waɗanda in aka ambaci Allah zukatansu suna raurawa. To muka ce wannan sifa daga cikin sifofin waɗanda suke masu ƙasƙantar da kai, masu tawalu'u, masu mai da al'amarinsu ga Allah, masu khushu'i, waɗanda ba sa zalunci, in kuma an zalunce su suna rangwame, suna yafiya. Wannan sifa, waɗannan masu irin wannan sifa su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan aka ambaci Allah zukatansu suna raurawa, suna cike da tsoron Allah, suna kuma ganin kwarijininsa a koyaushe aka ambaci sunansa. Tsikar jikinsu tana tashi, zuciyarsu tana kaɗawa, idanuwansu suna fitar da hawaye. Wanda ita ce sifar wanda yake yin ibada ta zikiri ta bautar Allah kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarni, haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ya ambaci Allah, tsoron Allah ya ƙara shiga zuciyarsa, wani lokaci ma idanunsa ya kwararo da hawaye. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama, wato ana karanta alqur'ani wanda shine afdalu dhikri, babu zikirin da ya kai shi, tara a'yunahum, zaka ga idanuwansu tafidu min ad-dam'i, suna kwararo da hawaye, mimma arafu min al-haqq, saboda gaskiyar da suka fahimta daga wannan zance da ake karanta musu, wato alqur'ani. Wanda shine zikirin da Allah subhanahu wataala ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Cika ambaci ubangijinka a zuciyarka, kada ka riƙa kwakwazo kana ɗaga sauti da ƙarfi kana damun mutane. Wannan ba shine zikirin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi ba. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan, kana mai kaskantar da kanka ga Allah subhanahu wataala, kana mai cike da tsoro, wa dunal jahri min alqawli, ba tare da kana ɗaga muryarka ba. Wannan shine zikirin da Allah ya umarni da shi, zikiri da zai sa zuciya ta samu nutsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Sannan mutum ya fitar da hawaye wani lokaci yayin da yake karanta alkur'ani, ko yake ji ana karanta alkur'ani, ko yake tuna Allah, Da tuna girman Allah da haibar Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mutane guda bakwai wanda yake cikin hadisin Abu Huraira da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, mutane guda bakwai da Allah zai sanya su a cikin inuwar al'arshinsa, inuwarsa ranar da babu inuwa sai tashi. Ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina, da mutumin da zai ambaci Allah shi kadai idanuwansa su fitar da hawaye. To ya zaka kwatanta wannan zikiri da zikirin waɗanda za su riƙa yin kiran sunan Allah amma suna kwakwazo, suna ihu, suna tsalle, suna tuma, suna dukan jikinsu, suna dukan ƙirjinsu? Wannan babu shakka ba shine zikirin da Allah ya umarni da shi ba. Ibn al-Qayyim cikin wasu baitocinsa yake cewa laqad ra'ayna firqatan in dhakaru tabadda'u. Wannan baitocin abin nan ne mai Sulamul Wusul, ce cewa was-surahu was-siyahu bi dhikrillahi amrun la yaliqu. Yake cewa ihu war-raqsu was-siyahu was-surahu bi dhikrillahi amrun la yaliqu. Rawa da ɗaga murya da ihu ana ambatan Allah, ya ce wannan abu ne da bai dace ba. Wannan mai Abdurrahman al-Akhdari, mai littafin al-Akhdari wanda muke cewa Lahallari, yana da wasu baitoci Sulamul Wusul wanda ya magana akan abin da ya shafi sufanci. To a ciki yake faɗar haka cewa rawa, ana ɗaga murya, ana kwakwazo da ambatan Allah, ya ce wannan al'amari ne da bai halatta ba. Yake cewa laqad ra'ayna firqatan in dhakaru tabadda'u wa rubbama qad kafaru. Mun ga wata ƙungiya ta 'yan bid'a, in suna ambatan Allah to za su riƙa shigo da bid'o'i. Yace wani lokaci ma sai su kai ga kafirci. Saboda haka babu nutsuwa tare da ambatan Allah da suke yi. Wannan ba shine abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi ba, ba shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi ba. Hadisin sahihaini wanda suka ruwaito shi daga Abu Musa al-Ash'ari, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama suke tafiya da sahabbansa, duk sanda suka hau kan tudu su yi kabbara, in suka tafi gangara su tasbihi. To kuma suna ɗaga muryarsu lokacin da suke wannan kabarbari da tasbihi. Annabi ya ce da su: irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una al-asamma wala ghaiban, la tad'una asamma wala ghaiban, wa innama tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum. Ku sassauta wa kawunanku, ce ku rangwanta wa kawunanku, ku yi a hankali, ba kurma kuke kira ba, ba kuma wanda baya kusa kuke kira ba, wanda kuke kira kusa yake da ku. Allah subhanahu wataala kusa yake da bawa, kusancin ma wanda yake yafi kowane irin kusanci. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana kusa da shi da iliminsa, yana kusa da shi da jinsa da ganinsa. Ya ce ba wanda kuke kira ba wani ne wanda yake baya tare da ku ba, ba kuma wanda yake kurma ba. To haka ya kamata a yi zikiri cikin nutsuwa, kuma ya sa wa mutum tsoron Allah, zuciyarsa ta raurawa. Abul Abbas al-Qurtubi da jiya muka ambaci wasu daga cikin maganganunsa, kamar yadda almajirinsa Abu Abdullahi al-Qurtubi ya kawo a cikin Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, wanda aka fi sani da Tafsir al-Qurtubi, wanda maganganunsa suna cikin littafinsa Al-Mufhim bi sharhi talkhis aw ma ubhima min talkhis sahih Muslim wa ma ushkila min talkhis sahih Muslim. Yana na a cikin wannan littafi. To kuma a ciki ya ƙara bayani, ke cewa a Wani lokaci an samu wasu labarai da wasu hikayoyi daga wasu daga cikin magabata. Ana karanta Alƙur'ani sai su aje su sun yi ƙara, sun shiɗe, sun faɗi, wasu ma su suma, wasu ma akan ce sun mutu daga irin wannan. Ya ce daga cikin irin abin da aka ruwaito, an ruwaito daga cewa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya wuce ta gaban wani yana karatun Alƙur'ani, ya je yana karanta faɗar Allah, inna azaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Sai aka ji yayi wata ƙara, ya faɗi a sume. Aka ɗauke shi langa-langa aka kai shi gida, sai da ya wata guda yana rashin lafiya. Sannan an ruwaito cewa Zurara ibn Aufa, wannan wani alƙali ne mutumin Basra, Zurara ibn Aufa al-Amiri al-Basri, an ce ya karanta faɗar Allah, wa idza nuqira fi an-naqur fa idza nuqira fi an-naqur, idan aka yi busa a cikin abun busa, ƙaho, nan take faɗi ya suma, ya mutu a nan take wurin bautarsa, wurin sallarsa. Hakanan Salihul Murri, an ce shi ma ya karanta wa Abu Jahir, ya karanta masa wani abu na Alƙur'ani, shi ma haka ya faɗi ya mutu saboda wato fargaba da firgici da ya shiga zuciyarsa. Hakanan suka ce Imamu Shafi'i ya ji wani yana karanta faɗar Allah subhanahu wata'ala, hadha yawmu la yantiqun wala yu'zanu lahum fayatadhirun, cewa wannan yini ne da ba za su samu damar magana ba, kuma ba za a yi musu izini ba, ballantana su faɗi hanzarinsu. To shine nan take Imamu Shafi'i ya faɗi ya suma. Hakanan Ali ibn al-Fudail ibn Iyad shi ma ya ji wani makaranci yana karanta faɗar Allah, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya a gaba ga ubangijin halittu, shi ma ya faɗi ya suma. To shine yake cewa, to wani zai iya cewa wannan ya nuna kenan ana jazaba, wanda suke cewa jazaba, ana abin kawai mutum ya shiɗe ya yi ihu a ga ya faɗi. A da can ana yin wannan, idan ana karanta wani abu na Alƙur'ani ko na wani abu na bege, to sai ga kawai mutum ya yi ƙara, kawai sai shiƙe sai faɗi, sai a ɗauke shi langa-langa a ce ya yi jazaba, wato wannan bege ya janye shi har ya kai shi ƙasa. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya yi magana akan wannan, cewa wannan galibin abin da ake hikaitowa na irin wannan abu ne wanda ya faru a cikin masu bautar Allah daga cikin mutanen Basra. Sannan daga nan ne aka fara batun zuhudu da yawan bautar Allah da ƙauracewa mutane a koma bayan gari, wanda daga nan abin ya yi ta tafiya har aka kai ga assasa abin da ake cewa tasawuf, sufanci. To asalin abin ya faro daga mutanen Basra, su suka fara wannan wato tsanantawa kai wajen ibada da kuma gujewa duniya. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa ghalibu ma yuhka min al-mubalaghati fi hadha al-bab inma huwa an ubbadi ahli al-Basra. Galibi wannan irin wuce gona da iri ana samo su ne, ana ba da hikayar su ne daga wajen mutanen Basra, kamar a ce wani ya mutu ko a ce wani ya suma dan ya ji karatun Alkur'ani. Ya ce kamar kissar Zurara ibn Aufa, alƙali a Basra, da ya ji karatun ko ya karanta fa'iza nuqira fi naqur, yana jin sallah yana limanci, ya karanta wannan ayar ya faɗi nan take mutu. Ko kissar Abu Jahir al'ama, wanda Salihul Murri ya karanta masa Qur'ani, shi ma ya faɗi ya mutu. Da dai sauran irin waɗanda ake rawaito labarin su cewa an sun ji karatun Alƙur'ani sun suma sun faɗi. To.
Ibn Taymiyyah yake cewa walam yakun hadha fi sahaba, ba a samu irin wannan cikin sahabbai ba. Hatta ita kanta waccan kissa da aka danganta wa Umar, babu wani abu da ya tabbatar da ita ta hanyar riwaya cewa Sayyidina Umar ya ji ana karanta inna azaba rabbika lawaqi, ya faɗi ya suma, ya yi wata guda yana rashin lafiya. Wannan bata inganta ba ta fuskar sanadi, bata inganta ba ta fuskar sanadi. Sukan ji karatun Alƙur'ani yakan sa su kuka da fitar da hawaye. Wannan shahararren abu ne a cikin sahabbai, a karanta Alƙur'ani su fashe da kuka, ko kuma su ji wa'azin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da huɗubarsa su yi kuka. Ko je mun karanta hadisin Al-Irbad ibn Sariya da ya musu wa'azi, wa'azi da ya kai matuƙa, wanda har ta kai zukatansu suka raurawa, idanuwansu suka riƙa fitar da hawaye. Ce wannan kamar wa'azin bankwana kake mana ya Rasulullahi fa ausina. To akan samu irin wannan. Sayyidina Abubakar ya kasance duk sanda yake karatun Alƙur'ani to baya wato iya wato riƙe idansa ko idan da zuciyarsa, zai yi ta yin kuka ne. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rashin lafiyarsa ta ƙarshe, ya ce da Aisha da sauran matansa, muru Ababakar falyusalli bin nas, ku umarci sayyidina Abubakar, ku umarci Abubakar ya ja mutane sallah, wato yawa mutane limanci. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce, ya Rasulullah, ka san cewa Abubakar mutum ne mai sanyin zuciya, in ya tsaya a matsayin da kake tsayuwa, a wurin da kake tsayuwa, ya ce zai ja mutane, to ba zai wato ba za a ma ji abin da yake faɗa ba saboda kuka zai rinjaye shi. Wannan yana nuna maka haka ɗabi'arsa take. To wannan ɗabi'ar ita ce ta shahara a cikin sahabbai, yayin da suka ji ana karanta Ƙur'ani ko ana ambatan Allah ko ana wa'azi, a nan suna zubar da hawaye. Amma ba a samu wata riwaya sahihiya daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa Annabi yana karanta musu Alƙur'ani suna faɗuwa suna mutu, suna suma ba, ballantana a ce wani ya mutu. Ce wannan an same shi ne a cikin wasu da suka zo daga baya-baya, kamar Amir ibn Abdullahi ibn Zubair, yana ɗaya daga cikin Ubadul Basra, shi ma ya shahara da wannan, kuma sahabbai suna musu inkari akan wannan yanayin da suke cewa sun tsinci kansu a ciki, kamar Asma binti Abi Bakar, kamar Abdullahi ibn Zubair, kamar Muhammad ibn Sirin cikin tabi'ai, sun kasance suna yi wa masu irin wannan halin inkari cewa wannan abin da kuka zo da shi ba shi ne abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu ba. To Qurtubi yake gaya mana cewa wanda duk yake ƙoƙarin ya ƙiyasta kansa da wancan yanayi na waɗancan bayan Allah, ya zanto shi ma ya riƙa kakaci yana ihu wai yana jin ana saboda zikiri, ya ce wannan babu shakka akwai tazara ta bambanci tsakanin shi da su, kamar tazarar da take tsakanin dutse mai daraja da wani kwanso na wani abin da aka ci aka jefar, ko kuma tazarar da take tsakanin turaren almiski mai ƙamshi da kuma wata gawa mai ɗoyi ko mushe mai ɗoyi. Ya ce to haka tazarar take. Yake cewa in kai da kake da'awar haka kana so ka ce kai ma daidai kake da su, to kai ma sai ka mutu kamar yadda suka mutu. Ya ce famut ka mautihim, kai ma sai muga ka mutu. Amma mutum yana nan tangaran yadda yake, amma wai ya shiɗe, ya shiɗe, da an tsira masa allura zai kai duka. Ko wanda aka ce an ɗaga shi, fanka tana kaɗawa, ce ake fanka fanka za ta bige. To kai da ka suma saboda ana zikiri, aka je fanka za ta bige ka. To shi ne ya ce fatanabbah li bahrajatika, ya ce da haka ka farka daga wannan damfarar da kake wa mutane. Ce duk 'yan damfara ne. Ya ce ka farka da irin wannan, daga irin wannan damfarar da kake wa mutane.
Fa inna an-naqida basir, mai sanya ido akan kafa yana da basira, ya san me yake yi. Sannan ya ce da waɗanda su kuma ana huɗubar juma'a, ana cikin huɗubar juma'a ko an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su tashi su yi ihu su faɗi, wasu sun suma saboda bege, saboda shauki. Yake cewa to wanda duk yayi haka a halin huɗuba, ya ce to in dai har hankalin naka ya gushe saboda wannan, to kayi asarar juma'arka, baka samu juma'a ba, domin ka rasa hankalinka, fahimtarka ta tafi. Saboda haka da kai da wanda ba ka zama ba mukallafi ba. Yace wasirta kasbiyani wal majani, ka zama kamar ƙananan yara da mahaukata, kuma an haramta maka sauraron huɗuba, sauraron wa'azi da halartar huɗuba. To duk wani abin da zai gitto maka wanda zai hana maka samun wani abu na alkhairi ko tsayawa da wata farilla, ya ce to shehunan sufaye ma suna cewa wannan abin daga shaidan ne ba daga Allah ba. Ya ce ƙala mashayikhu sufiya, shehunan sufaye abin da suka ce, mahma kana alwaridu mani'an min alqiyam bi fardin aw mani'an min alkhairi fa huwa min ash-shaytan. Duk sanda za a samu abin da zai gitto ya hana maka tsayuwa da wata farilla ko kuma ya hana ka aikin alkhairi, to wannan abu daga shaidan ne. Sannan ya ce sannan kuma idan kai wannan sumar ana tsakar huɗu ba, to ka sani alwalarka ta warware. Kuma idan kai sallah bayan ka farfado da wannan alwala ba kai alwala ba, to kamar wanda ya halarci huɗuban ne bai sallar ba. Ya ce to akwai abin da ya kai wannan asara? Babu shi. Akwai musibar da ta kai wannan? Ya ce babu kamarta. Ya ce kuma in cikin gafala yake wannan ihun ana huɗu ba, ya ce to a nan ma ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka ce a yi shiru a saurara. Ya ce sannan kuma ya kawo wa masallata hayaniya a lokacin ana huɗu ba. Ce baya ga haka kuma ya zo da wata bid'a cikin jama'a, ya sa musu ya zama dole a kansu su tashi su tsawatar masa, su kawar da wannan bid'ar da ya zo musu da ita. Idan suka ƙi su ma, to su ma sun saba wa Allah. Ya ce to kaga wanda ya yi wannan abu ya saba wa Allah ta fuskoki da dama, ya ma jefa wasu mutane da suka gani ya yi suka ƙi yin magana, ya jefa su ma cikin saɓan Allah. Sannan ce bugu da ƙari kuma ga wani abu na riya da yake tattare da irin wannan riya da take ƙunshe a cikin zuciya. Ya ce sannan kuma ga wani fasikanci na zahiri akan gaɓoɓi. Ƙarshe ya yi addu'a ya ce muna neman Allah ya tsare mu daga taɓewa, ya kare mu daga halaye irin na jahilai da mahaukata. Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, sune waɗanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su raurawa. A wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani kuma zukatansu suke nutsuwa da ambatan Allah. Tabbas da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. To yaya za ka haɗa wannan aya da take cewa zukatansu suna raurawa da kuma can da Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ra'di ya gaya mana cewa muminai zukatansu suna nutsuwa da ambatan Allah? Wanda zuciyarsa za ta kaɗu ta raurawa ba shine wanda zuciyarsa ta nutsu ba. To ya za a haɗa tsakanin ayoyin guda biyu? Ko ina kuma yabo Ubangiji yayi da waɗanda ya ce zukatansu suna nutsuwa da waɗanda ya ce zukatansu suna raurawa, dukkaninsu yabansu yayi, ya sifanta su da imani, kuma sanya wannan sifa daga cikin sifofin muminai na musamman. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub.
Shi kuma wannan raurawar da take samun zukatansu tana samun su ne a dalilin halarto da girman Allah, halarto da haibar Ubangiji subhanahu wata'ala, da jin tsoron kada ya zama sun karkace sun bar hanyar Allah, da jin tsoron kada ya zanto wani aiki da suka gabatar Ubangiji bai karɓa ba. Wannan shi yake sa musu tsoro. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Suna addu'a, ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shirye mu. Allah ce wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Waɗanda suke bayar da abin da suke bayarwa na ayyuka, amma zukatansu suna cike da tsoro cewa zuwa ga ubangijinsu za su koma. To wannan shine dalilin da zai sa zukata su firgita, su raurawa. Bawa yana bautawa Allah ne tsakanin fata, kyakkyawan fata da kuma tsoro. Yana fatan abin da ya yi kyakkyawa Allah ya karɓa, yana kuma tsoron Allah ya ƙi karɓar aikinsa. A tsakanin waɗannan fuka-fukai guda biyu yake tashi sama. In ya rasa ɗaya daga cikinsu to ba zai tashi ba, kamar tsuntsun da ya rasa ɗaya daga cikin fuka-fukansa. Saboda haka ya abudullaha bainar raja'i wal khawf, bainar raja'i wal khawf, tsakanin fata, kyakkyawan fata na cewa Allah subhanahu wata'ala ya karɓi aikinsa, da kuma tsoron Allah subhanahu wata'ala ya ƙi karɓar aikinsa. A haka ake so mumini ya bauta wa Allah. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban, wa kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Sun kasance yusari'una fil khairati, suna gaggawa cikin aikata alkhairi, gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna kuma bauta mana raghaban tare da kwaɗayi, wa rahaban tare da tsoro. Sun kasance masu ƙasƙantar da kai ne gare mu. Allati tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji, suna nesa da wuraren kwanciyarsu, wato suna barin wurin kwanciya, wurin bacci, su koma su tsaya su fuskanci Ubangiji, suna sallah, suna bautarsa, suna bautawa Allah. Allah ce yad'una na, suna bauta mana raghaban wa rahaban. Tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bauta ma ubangijinsu tattare da tsoro da kuma kwaɗayi. Suna tsoron Allah ya ki karɓa, suna kuma kwaɗayin Allah ya karɓa. To wannan manzila da suke tsakankaninta ita take sa zukatansu tana raurawa. Haka bawa haka ake so ya kai ya zanto kawai shi a koyaushe ji yake yi Allah ya gama karɓar aikinsa, kawai jira yake alkiyama ta tashi a ce ga sakamakonka, shi an riga an wuce nan. Kai ya riƙa jin haka, kada kuma ya riƙa samun shakka cikin ayyukansa, ya riƙa ganin anya ma aikin nan da yake duk ba aikin banza yake ba, Allah ma yana karɓa. Kada ya riƙa jin wannan, ya riƙa fata kuma ya riƙa jin tsoro. To haka ne zai sa shi fatan zai sa shi ya ci gaba da aikatawa, tsoron kuma zai hana masa riya da jiji da kai da uju na cewa ya riƙa ganin girman aikinsa. To wannan shi yasa zukatansu suke raurawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da garanti da ya samu daga Allah, haka ya kasance yana addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a, duk da cewa yana da tabbaci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa komai. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma duk da tabbacin da suka samu daga Allah subhanahu wata'ala na cewa ya yarda da su, sun yarda da shi. Radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ya musu wannan alkawarin tun a nan duniya. Annabi ya kirawo sunayen wasu daga cikin su ɗaya bayan ɗaya, ya ce ‘yan aljanna ne. Shi annabiyyu fil janna, wa Abubakar fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Talhatu ibn Ubaidillah fil janna, wa Sa'd fil janna, wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman fil janna, Abdurrahman ibn Ibn Auf fil janna, wa Abu Ubaida fil janna, Annabi sallallahu alaihi wa sallama wa Sa'id fil janna, shine Sa'id ibn Zaid. Su 10 ɗin nan waɗanda Annabi ya jera su gaba ɗaya a cikin hadisi ɗaya, shi duk 'yan aljanna ne. Baya da su kuma ɗaiɗaikun sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam musu bishara da aljanna, irin su Bilal da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji motsin tafiyar sama a aljanna. Amma duk wannan bai sa musu sun ji cewa ai su sun gama komai ba, su saki jiki. Sayyidina Umar zuwa ya riƙa yi gurin Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi sunan wasu munafikai da Allah ya sanar da shi cewa wane da wane da wane da wane da wane da wane duk munafikai ne. Ya zanto sirri ne da Huzaifa kadai ya san shi. Har ta kai wasu sahabbai ma sukan yi la'akari idan aka yi mutuwa Huzaifa yana nan, suka ga ba su gan shi ba, sai su ƙi zuwa sallar. In suka ga ya je ya yi wa mutum sallah, sun tabbata ba munafiki ba ne. Sai na Umar yakan je yana haɗa shi da Allah, ina haɗa ka da Allah, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci suna na cikin munafikai? Ka duba fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu albishir da aljanna. Ya ce a hadisin Abu Musa al-Ashari, i'zan lahu wa bashirhu bil janna, yi masa izini ya shigo kuma ka yi masa albishir shi dan aljanna ne. Amma wannan bai sa ya saki jiki ba, bai sa ya riƙa tinƙaho yana jin shi wani ne ba, yana jin shi tsarkakakke ne. A'a, haka ya riƙa zuwa gurin Huzaifa yana roƙon shi da Allah, yana haɗa shi da Allah, wai Annabi bai faɗi sunan shi ba? Huzaifa ya ce bai faɗe ka ba, kuma daga kai ba zan sake tsarkake kowa ba. In ba haka ba sai a yi ta cincirin do gidansa, kullum layi za a yi, ba za a bar shi ya yi bacci ba, maza da mata kowa sai ya tsarkake shi. Kuma kaga daga nan zai iya shiga matsala, tunda in mai matsalar ya zo, kaga kayi ma wannan, kayi ma wannan, kayi ma wancan, ni na zo ka ƙi min, kaga ai dole a ji ba daɗi. Wani daga lokacin kuma shi kenan. To shi yasa ce daga kanka kuma ba za sake yi ma wani wannan shaidar ba. To wannan shine raurawar zukatansu, raurawar zukatansu. Sayyidina Abubakar yana cewa inda a ce zai gan shi tsakanin an gama hisabi, gashi tsakanin aljanna da wuta, bai ji an kira shi ya shiga aljanna ba, ba a kuma ce zo tafi wuta ba, yana nan tsakiya, ya ce to da a wannan lokacin zai so a ce ma ƙasa ya zama, zai so ma a ce ya zama turɓaya saboda firgici da tsoro. To shine wannan ma'anar wajilat qulubuhum. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce was-sabirina ala ma asabahum, sannan masu haƙuri a bisa abin da ya same su, abin da ya same su na dangogin bala'i na jarraba ko na cutarwa ko na wata musiba ko irin abin da suka riƙa gani na tsangwama. To wannan duk ba zai sa su su yi fushi ba ko su riƙa kai kukan Ubangiji gurin halittarsa. Suna mai da al'amarinsu ga Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa bashiris sabirin, kayi wa masu haƙuri albishir. Suwaye? Alladhina idza asabatuhum musiba, sune idan wata musiba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi, mu na Allah ne, ma'ana halittarsa ne, bayinsa ne, mulkinsa ne, sai yadda ya ga dama da mu. Saboda haka mu masu mai da komai namu ne zuwa gare shi, wa inna ilaihi raji'un, ka cokam ɗinmu masu komawa ne gare shi. Allah ce to waɗannan su ne suke da salawatu min rabbihim, salatoci daga ubangijinsu, wato ɗaukaka matsayi, daraja daban-daban da Allah zai musu, sannan kuma wa rahma, su samu rahma ta Ubangiji, wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne kuma masu wato su ne shiryayyu. Haƙuri babban abu ne da Allah subhanahu wata'ala yake wa bawa ta goma shi da shi, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Babu abin da za a bawa bawa na kyauta da yafi alkhairi yafi yalwa kamar a bashi haƙuri. Ba kyautar da Allah zai wa bawa da tafi masa alkhairi tafi masa yalwa kamar kyautar haƙuri. Saboda haƙuri ya ƙunshi komai da komai na rayuwar bawa, kuma shine maganin kowane irin abu. Mutum ya yi haƙuri akan yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, ko zuciyarsa ba ta so ko ransa ba ya so, ya yi abin da Allah yake so, ya danna ransa, ya haƙurƙurtar da zuciyarsa, ya yi abin da Allah ya umarce shi ya yi. Wannan nau'i ne na haƙuri, as-sabru ala ta'atillah. Sannan ya haƙuri ya guje wa abin da yake saɓan Allah ne, ko zuciyarsa tana so, ya haƙurƙurtar da ita, ya danne ta, ya ba ta haƙuri, ya bar wannan abin. Wannan shi ma nau'i ne na haƙuri, as-sabru an ma'asiyatillah. Sannan idan wani abu ya same shi na ƙaddara mara daɗi, shi ma ya jure, ya mai da al'amarin shi ga Allah, kada ya riƙa raki, ya riƙa kokawa duk inda ya tsuguna, ga halin da yake, ga halin da yake, kamar yana kai ƙaran ubangijinsa zuwa ga halittarsa. Ya kauce ma wannan, wannan ma wani nau'i ne na haƙuri. To idan mutum ya samu wannan, to ka gaya min yadda ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Zai samu kyakkyawar alaƙa da ubangijinsa, domin al'amarinsa gaba ɗaya zai zama alkhairi ne. Annabi ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lah, wa laysa dhalika li ahadin illa li mu'min. Annabi ya ce al'amarin mumini yana da ban mamaki. Idan abu mai daɗi ya same shi, sai wa Allah godiya, sai ya zanto masa alkhairi, domin Allah zai ƙara masa. Idan kuma wani abu mara daɗi ya same shi, to sai ya haƙuri, shi ma sai ya zamo masa alkhairi, domin akwai ranar da Allah zai yaye masa wannan. Allah ya ce akan annabi Ayyub, wanda ya shekara da shekaru ba lafiya, kwance ba lafiya, shekara 17 ko 18, sai an kwantar sai an tayar, duk an guje masa. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan rashin lafiyar, ya dawo masa da cikakkiyar lafiyarsa, ya kuma dawo masa da iyalansa da ya rasa, ya kuma ba shi baɗuɗin arziki. Allah ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Lalle mun same shi mai haƙuri ne, ma dalla da wannan bawa, lalle shi mai mai da al'amarinsa ne ga Allah. Saboda haka as-sabru min a'zami sifatil mu'minin, haƙuri yana daga cikin manya-manyan sifar ta mu'minai. Wa huwa bi manzilati wa huwa min al-iman bi manzilati ar-ra's min al-jasad. Matsayin haƙuri tattare da imani kamar matsayin kai ne a gangar jiki. Gangar jiki ba kai ba ta da wani amfani. To saboda haka suna yin haƙuri akan abin da ya same su, musamman ma abin da zai same su saboda Allah, musamman musibar da za ta same su saboda Allah, saboda faɗar gaskiya, saboda riƙe gaskiya, saboda ƙoƙarin gyarawa mutane abin da suke yi ba daidai ba, saboda gwagwarmayar da suke yi ta ɗaukaka addinin Allah. Wani abu ya same su akan hanyar Allah su yi haƙuri. Wannan shine haƙurin da za su yi fice da shi sama da kowane haƙuri. Domin in haƙuri ne akan an cutar da kai ka yi haƙuri, wani ana samun sama a cikin waɗanda ba musulmi ba, a cuce su su yi haƙuri. Amma ka yi haƙuri wajen ɗaukaka addinin Allah, abinda za a yi maka saboda Allah, ka yi haƙuri a nan, to da wannan ne za ka yi fintinkau, ka fifita, ka samu wata sifa ta musamman a tattare da kai. A jiya mun ce Ubangiji Subhanahu wata'ala a Lokacin da muke magana akan afuwa, wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Lalle wanda ya haƙuri yayi gafara yana daga cikin inna zalika lamin azmi al-umur. Lalle wannan yana daga cikin manyan al'amura kuma al'amura masu muhimmanci. Amma ayar da ta zo ta isar Luqman sai ce inna zalika min azmi al-umur, ba a ce lamin azmi al-umur ba. To wasu malamai suka ce saboda haƙuri iri biyu ne, ko ce abinda zai samu mutum iri biyu ne. Akwai wanda zai same ka wanda daga Allah ne kai tsaye ka sani, ba wani wanda ya yi sanadiyar abin ya faru da kai, ka tashi ba ka da lafiya, wannan wani abu ne daga Allah subhanahu wata'ala, sai ka yi haƙuri akan wannan rashin lafiyar taka. Wannan galibi mutum yakan yi haƙuri saboda haƙurin ya zama dole. Wani nashi ya rasu ba yadda ya iya, ce ya haƙuri, ya ce haƙuri ya zama dole, tunda zai dawo da shi, zai dawo da shi ba. Saboda wannan haƙuri ne da wani abu ya same ka wanda ba ka da ba wani wanda za ka riƙe ka ce shi ne sanadiya. Akwai kuma abin da zai same ka saboda wani shi ya yi sanadiyar haka ta same ka. Wani ya cuce ka, ya sace maka abin hawanka, ko ya damfare ka, ko ya zo ya gaya maka baƙaƙen maganganu baka ci ba ka gani ba. To kaga wannan ka daure ka cije ya fi wahala, saboda kana ganin ga wanda ya maka laifin nan, amma wancan ka san abu ne muƙaddari, babu wani sanadi na wani ɗan adam a cikin lamarin. To shi yasa wannan da ake maganar ramuwa, an san wani ne ya taɓo ka, ce wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha, aka ce kai afwa, to aka ce kai haƙuri, to anan an san haƙurin da zaka yi sai kai da gaske. To shi yasa aka kawo tawkidat, wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Saboda haƙuri a wannan yanayi haƙuri ne wanda yake yana buƙatar mutum ya yi juriya ƙwarai da gaske. Ita ce sifar manzo sallallahu alaihi wasallama, musamman ma ya zanto haƙurin da za ka yi tare da kana da damar karama, kana da damar ka ɗau mataki, amma ka fasa ka yi haƙuri. To wannan shi ne haƙuri na haƙiƙa, irinsa ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake al'afu inda al-maqdira. Ka samu dama ka yi abin da kake so na ramuwa, amma kuma sai ka bari, sai ka ce ka yafe. To wannan shine yake ƙara wa mutum ɗaukaka. Sannan Allah ce wal muqimi as-salah, wacce ita ce sifa ta biyu, sifar haƙuri. Sannan Allah ce wal muqimi as-salah, da waɗanda suke tsaye da sallah, wal muqimi as-salah, da waɗanda suke tsaye da sallah. Tsayar da sallah shine yin sallah da kamala, da bayar da rukunanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta, da kuma kiyaye yin ta akan lokacinta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni, inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta. To kula da waɗannan shine tsayar da sallah, shine abin da ake cewa tsayar da sallah. To waɗannan suna tsayar da sallah. Sallah wato shine alwala'ul mustamir bayna al-'abdi wa rabbih, bayna al-'abdi wa rabbih, wato saduwa mai ɗorewa tsakanin bawa da ubangijinsa, wacce ba ta da wato adadi, matuƙar bawa yana da ransa, kuma kowa da kowa da yake cikin hayyacinsa kuma yake cikin halin wato hankali da abin nan, to wannan sallah tana kansa. Wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai. Zaka ga a cikin al'arkanul islam al'amaliyya, rukunan musulunci da ake yi a aikace, zaka ga kowanne ko dai ya zanto bai ba ma kowa zai yi shi ba, ko kuma a'a sau ɗaya kawai in aka neme ka kai shi an gama, sauran duk da za ka yi sai dai ka yi taɗawu'i. Kaga idan ka duba zakka, zakka sai ga wanda yake da Dukiyar da ta kai nisabi kuma ta shekara a hannunsa bata ragu ba, ita ce zai fitarwa da zakka. Kuma in yayi sau ɗaya a shekara, sai kuma shekarar ta zagayo. Haka nan azumi na Ramadan wannan da muke ciki, shi ma sau ɗaya ne a shekara. In kai wannan watan, to wata 11 za ka zauna ba tare da an wajabta maka wani azumi ba, sai dai in kai ka wajabta wa kanka. Amma dai azumin da aka wajabta maka ayyaman ma'dudat, 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu. Idan ka gama su, to ka gama azumin farilla. Babu wani azumin da zai zama wajibi a kanka sai dai in kai ka wajabta wa kanka da kanka. To haka nan hajji, shi ma ba kowa ya wajaba a kansa ba, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko, liman istata'a ilaihi sabila, sai ga wanda yake da guzuri, yake da lafiya, yake da hanyar da zai tafi hajji. Wannan shine hajji take zama wajibi a kansa, ita ma sau ɗaya tak a rayuwarsa. Sau ɗaya tak in yayi ta wannan guda ɗaya ta farko, to yayi hajjatul islam. Duk wata hajji da zai je ta ɗau'i ce. Idan bai je ba, bai yi wa Allah laifi ba. Musulunta? Wani zai musulunta? Oh, wata? To bismillah. Akwai wata baiwar Allah za ta karɓi kalmar shahada. A baiwar Allah, kin zo ki musulunta? Wani da ya turo ki ko ya matsa miki? Ke kika sa kanki da sanki da yardarki? To masha Allah, musulunci abin da yake nufi shine yarda da cewa babu abin da za a bauta wa sai Allah shi kadai. Ba a bauta ma wani sai Allah subhanahu wataala, ba a bauta mala'ika, ba a bauta wa aljani, ba a bauta wa mutum, ba a bauta wa annabi, ba a bauta wa waliyi, ba a bauta malami, Allah kadai yake bautawa. Wannan rukuni ne guda daga cikin rukunan da ake buƙatar ke yarda da su. Sannan abu na biyu, ke yarda da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne. Allah ne ya aiko shi da sako na ƙarshe, saukar masa da Alƙur'ani. Kin yarda da waɗannan abubuwa guda biyu?
Eh.
Kin amince?
Eh.
A da can ke yi wani addini ke yi?
Zuwa church nake.
To, Kirista ce ke? To, annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, manzan Allah ne, daga cikin manzannin Allah da Allah ya aiko wa duniya. A gurinmu annabi ne da ya wajaba dukkan musulmi ya girmama shi, ya darajta shi, ya yarda da annabcinsa da manzancinsa. Amma kuma ba ɗan Allah ba ne, Allah ba ya da ɗa. Allah ba ya da ɗa, bai da uba, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kowa bawansa ne. Kin yarda da wannan?
Eh.
To shi kenan, in na faɗi kalmar shahada sai ki faɗa, duk abin da na faɗa sai ki faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illa Allah.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadu.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Shikenan, kin daga yanzu kin zama musulmi kamar kowace musulma, ba ki da bambanci da wacce aka haifa a cikin musulunci. Ke ma ɗaya ce daga cikin musulma, sai ba ki shiga aljanna, wacce shiga wuta daga cikinsu in ba ta yi kyakkyawan aiki ba. A menene sunanki?
Hannatu.
Kina son wannan sunan ko za ki canza?
Ina son
To shi kenan, Hannatu suna ne mai kyau, kuma an ce shi ne sunan mahaifiyar Maryam, mahaifiyar Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, matar Imran, wadda Allah subhanahu wataala ya bada labarin ta a cikin Alƙur'ani. Kin ga saboda haka ke ma kin samu wani matsayi a Alƙur'ani, da sunanki ya samu shiga, ko in ce matar da take da sunanki ta samu shiga Alƙur'ani. So yanzu sai ki je ki wanka, ki kama bakinki har zuwa ƙarshen abin nan, sai ki buɗe baki tare da mutane. Sannan kuma ki samu wanda za su koya miki tsarki da wanka Da kuma sallah da karatun Alkur'ani. Allah ya tabbatar da digadiganki akan musulunci. Allah ya sa ki zanto mai amfani ga al'umma. A lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.